Shin wai me ya sa ma wai mata suke kishi ne?
Ai dole su yi kishi akan abin da suke so.
To.
Abin da ya sa mata suke kishi, suka samu namiji wanda yake musu kamar irin masu kuɗi, ba irin
talakawa irin mu ba kenan, eh.
Irin masu kuɗi hakan nan. To dole su yi kishi a kai.
To ta ai kuma na ga kamar wani lokaci masu kishi ma wani lokaci ba lallai mutum yana da shi ba. Dan zaki ga har da talakawa ma ana yin kishi.
Ni to gaskiya an fi yi ma wanda yake da ɗan abu a hannu.
Na gane. To me shi karan kanshi kishi yake yi? Idan kun yi kishi ku ya kuke ji a rayuwanku? Kamar ke yanzu misali da ƙawayenki. Wani lokaci kamar kishi na sa ku ɗan rabu haka ɗin nan ko baya sa?
Yana sawa wallahi. Mun rabu da wata ma kwanan nan har abada.
A'a. Ba za kuma sake ɗan ba kuma, amma to ta shiga miki wani wurin da baki gane ba ne?
Shine da ban gane ba.
To sai kawai sai kika ɗauki ɗumi da ita, amma kin tambaye ta tsakani da Allah ko kuma kin gano ne?
Na gani zahiri goma gashi nan a waya ana chatting, ana call.
To yawancin yaran mata da suke irin wannan, me yasa ke ganin suke haka din?
Wallahi saboda su Allah bai yi su da farin jini ba ne, shi yasa.
Okay, ba su da farin jini.
Eh.
Za ki iya
Ko kuma su iya ba su sani ba, babu maneman ne.
Okay, ba su da manema.
Idan sun ga kana samu, bare ma saurayi ya siya maka waya, ɗan sutura, yana baka kuɗi. Shikenan sai su nema su lallaɓa su shiga jikinka. Sai su ƙwace shi ma gabaki ɗaya, su nemi lamban sa. Su kama mu'amala da shi, su dinga faɗan karya da gaskiya
a kanki, eh.
Haka suke.
To na sha ganin, na sha jin irin wannan labarin sosai, kuma yana raba zumunta ko in ce ƙawance. A yanzu ke ya kika ji sanda ta yi miki wannan ƙwacen gaskiya, kuma za ki iya ɗaukar wani mataki ko a kin barta da Allah kawai?
Na barta da Allah.
To
Ita ma ta samu daidanta a gaba.
To a samarika kuma da kuka yi soyayya da su, akwai wanda kika taɓa soyayya da shi wanda ya miki abin da kika taɓa jin kishi, ɗan banzan kishi haka ɗin a rayuwarki?
Gaskiya na taɓa yi sosai ma.
To me ya miki?
Akan maganar aure ne.
Aure. Yaudarar ki kenan ya taƙaice.
Sosai ma.
To ya aka yi?
To na kawo mishi maganar aure ne, sai ya nema yana min kwana-kwana. Ban gane kan shi ba. Da haka mun rabu dai ba mu rabu ba, har yanzu dai muna tare, amma dai maganar auren ne babu kai.
To me asali dai miki din wanda ya sa kika rabu da shi?
Wannan kalman dai, tunda yanzu muna soyayya, yanzu ya za a yi? Sai a haɗu a samu a rufa ma juna asiri ba. Sai fara kawowa ina makaranta, a'a ban samu aikin yi ba, a'a ban da sana'a, a'a akwai ƴan uwa wanda nake ciyarwa, nauyi ya min yawa. To shine ni kuma
Kike gano kawai kamar dai akwai matsala. To shikenan, mun gode da wannan tambihi da kika yi, kuma insha Allah bari mu sake tafiya hutun rabin lokaci. Insha Allah zauren soyayya akan wato kishi kumallon mata zai ci gaba. Wato jama'a, barkamu da dawowa. A zan mun tafi hutun rabin lokaci, kana mun sake katse ainihin Ji Ahmad. Ji Ahmad, ka ɗauko labarin cewa akwai abokananka suma da aka musu irin wannan abin da aka maka, ko in ce kishi ya sanya sa sun shiga cikin ɗan wani matsala. Kaɗan sharing da mu kaɗan kafin nan mu
Wannan gaskiya ne. Bari ba da mutum ɗaya wadda amini na ne, tare muke kwana, tare muke komai. To sai zama na cewa akwai wacce ke nema. Tun ma bata kai ko ina ba ya fara santa. Ita ma Allah cikin ikonsa sai ta amshi soyayyarsa. Suna tafiya har ta kai munzalin da za a ce yanzu kam an riga an yi duk abin da ya kamata a ce an yi a bisa ƙa'ida. To ana nan sai ya kawo kuɗin aurenta, ya fara haɗa lefe. To daga ƙarshe ba zan so a ce na zurfafa cikin magana ba, kawai ta ci amanarsa ne. Ka san wani lokacin su mata idan suka ga sun samu dahir misali, an samu wanda aka dafe da shi za a tafi gidan miji, to wasu sai su rinka sheƙayensu, su rinka abin da bai kamata ba. To ta wannan bayan an gama komai, yana ƙoƙarin ya kawo lefe, daga nan sai a saka rana. To sai ya fara jin jita-jita cewa fa gaskiya budurwarsa akwai wasu abubuwan da take wadda baya kan hanya. To ka san idan kana son mutum, Hausawa suna cewa so hana ganin laifi. A lokacin baya yadda, baya karɓa. To har ya kai ga ranan da abun ya zo, sai aka kira shi. Aka ce to ya zo ya gane wa idanunsa. To da ya zo ya gane wa idanunsa, wannan abun Sai causing ɗin masa ciwon zuciya. Har ya kai ga idan ya yi amai sai fidda jini. Na ce, kai, zan baka shawara, kada ka kuskura saboda soyayya ka kashe kanka a banza.
Gaskiya wallahi bai ba.
Yanzu kaddara, mu kaddara ma ko da a ce ka aure ta ma, sai kuma ka zo ka mutu, za ka ci gaba da rayuwarta a gidan wani.
Of course.
To yanzu gashi yanzu wannan ba mu je ga wannan kadamin ba, kai ka zo kana sa kanka a damuwa. Don haka ka rungumi kaddara. Abu ɗaya za ka iya yi tunda abun ya faru, za ka iya yin jihadi ka ɗauke ta a haka. Idan kuma ka san ba za ka iya ba, to haƙuri shine maganin abu. To daga ƙarshe sai muka zamanto mu ne muke lura da shi, shan magani, ganin likita. Ni dai gaskiya na jima ban ga so irin wannan ba.
Gaskiya. Ko ni ma gaskiya.
Domin wannan ba za mu ce so ba, za mu ce ƙauna.
Ƙauna ne.
Domin ya sa ta a ransa, kuma ita ke burin dama ta zama uwar 'ya'ya. To amma Yawwa, kaddara ta zo ta faɗa.
Sai Allah bai yi ba. Kaddara kuma ta riga fata.
Yawwa, duk dai ɗan adam ajizi ne.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu za mu iya cewa ita ma kaddara ta ne, domin me? Shi kaza baya dariya dan ya ga ana jan hanjin ɗan uwansa. Kai ma baka fi ƙarfin abu ya faru da kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? To daga ƙarshe ya ce shi ba zai iya ba. Aka yi haƙura. Muka ci gaba da jinya, na shan magani, har Allah ya sa abin ya zo ya warware. Aka manta da komai. To kaga wannan na gani.
Kai ra'ayil aini ne.
Yawwa. Na gani ido na wadda soyayya ta cutar, har ya kai ga in ya amai jini yake amayarwa.
Inna lillahi.
Sai dai muka kalla a fina-finai da. To sai gashi ya faru. Reality, an gani abun ya faru.
To me shawarinka ga irin waɗannan mazaje da suke sanya soyayyar su akan mata haka?
Shawara ta nan ita ce, so Allah ne ya halicce mu kuma ya halicci soyayya. Dole ne tsakanin miji da mace akwai soyayya, saboda me? Allah ya san me ya sa ya haka. Ko ba haka ba?
Haka ne.
In ka kalle ta zaka ji kawai ta kwanta ma a rai. Haka ita ma in ta ga wani namijin za ta ji ya kwanta mata a rai. Amma menene? Wani lokacin fitar da soyayya ka nuna mutum ƙurewarka. To idan abu ya zo da kaddara ba za ka yi faɗa halaka. Kaddara mu ce ma bata ma ci amanar ka ba. A ce kawai misali ko Allah ya ɗauki ɗaya daga ciki. To wannan abu sai ka ji ya dame ka, zai maka affecting wani abu wanda kuma ba a fata. To lallai so yana da kyau, ko ba haka ba? Amma a dinga ɗabbakawa, ana tafiya a hankali hankali. Inda za ku fidda soyayyar gaba ɗaya, in ta shigo gidanka. Tana shigowa gidanka nan kam ka baje komai a fili ka nuna mata.
Gaskiya ne.
Yawwa, iya ƙauna kamar domin me? Yanzu ka riga ka mallake ta, ka san dai yanzu tana under kai ne. Sai abin da ka faɗa. To a nan za ka nuna ƙauna da so. Sa'annan kuma mutane wasu ba sa iya bambanta menene so, menene ƙauna.
Me ƙauna, mai ƙauna ko me so?
Shi so, a gane ko? Idan aka ce mutum ya tsaya iya so kawai, to bai kai ƙololuwan matakin da ake so ba. Ƙauna ita ce ƙarshe.
Ƙarshen zance.
Yawwa.
A soyayya.
Yawwa, a soyayya kenan. Domin me? Shi ƙauna duk rintsi ba za ka taɓa canzawa ba. Amma shi so, idan so ne kawai babu ƙauna. Yanzu kaddara misali, bari buga misali da ita. Ina son ta, misali muna soyayya da ita, sai zama na cewa wani lokacin ta ɗan min wani abu wanda bai kai ya kawo ba, sai ji kawai ta fara fita a raina. Amma idan akwai ƙauna, zan rufe wannan. Sai na ringa ɗauko, ina recalling back abun da muka yi a baya, sai in ringa ɗauko shi na ɗorawa, zai ringa rufe wannan laifin. Ka gane ko? Sa'an nan kuma wani lokacin idan mutum ɗan yi zazzaɓi ko ɗan wani jarabawa, kaga mutum yana ɗan zuba, shi ma yakan iya dice kyanta. To in so ne kawai, sai in ji kawai fa gaskiya ina basar da ita. Saboda me? Saboda yanzu ɗan abu ne ke kallon ɗin ya ɗan dishe. Amma in akwai ƙauna, duk wannan ba za ka kalle su ba. In akwai ƙauna ko, to duk wannan za ka rungume su hannu biyu, kullum kamar kullum ne.
Haka ne.
Kullum kamar a baya ne.
Muna godiya.
To kai a takaicen abun kenan.
To muna godiya, bari mu koma ga Gimbiya. Gimbiya, ɗazun kin fara mana magana akan yadda mata suke ƙwace ma wasu da kuma yadda kuke kishi tsakaninku ku mata. Mun fara daga kanku 'yan mata. Kin taɓa ganin wani abin da ya ɗaga miki hankali da na tausayi hakan nan saboda wata mace ta aiwatar wa miji da take son shi, ko kuma a'a wata ta aiwatar saboda, I mean, kishi?
Eh, na taɓa gani.
Kamar me kenan?
Akan mijinta. Bai wuce akan friends ba ne.
Friends nata ko nashi?
Eh, friends nata dai. Mu mata dai ka san yawancin abu ana samun matsalan ɗin gujin mu ne mata.
Haka ne.
To, bai wuce akan cewa zai auri ƙawarta ba ne.
Ƙawarta?
Eh, ya dawo kuma yana son ya aure ta, kuma she is her best friend hakan nan.
Okay, ba a yi auren ba tukuna ma kenan.
Ba a yi auren ba, labari ne ake ji kuma ta tabbatar da cewa ga abin da yake faruwa. To ita kuma tana ƙoƙarin ta kashe nata auren. In bai sake ta ba, that means za ta mishi illa, har ya kai ga tana ɗaukan mataki da makami, sannan kuma da waɗansu furuci yana fita daga bakinta na cewa za ta kashe shi idan bai rabu da ita ba, ai wannan cin amana ne. Kuma kaga cin amana ne.
Haka ne, confirm.
Best friend nata ne.
To amma kuma akwai haramci a ciki, tunda dai addini bai haramta ba.
Gaskiya ni a gujina.
Amma kawai dai ke ma ba za ki iya ba. Amma dai wannan ne kika ji wanda ya fi ɗaga miki hankali.
Eh.
To ni ma ina da su da yawa, amma ba za mu so mu faɗi wannan satin ba. Akwai labarai da yawa akan kishi. Idan muka ce za mu yi labari akan kishi kumallon mata, za mu yi kamar shekara guda muna kai, domin ababuwa da ke faruwa a ƙasar Hausa. Wannan labarin da kika faɗa ya ɗaga, ya sosa min rai sosai, kuma ni ma ina da su, amma ba za mu yi magana akai ba sosai yau. Amma bari mu karkare. Ke kin taɓa jin kamar ki aiwatar da irin wannan abin da ita wannan ta yi akan soyayya da namiji?
A'a. Gaskiya ban ɗauka soyayya da namiji wani soyayya ba sai mun yi aure gaskiya.
Gaskiya ne.
A waje kan gaskiya ka yi rayuwanka in yi nawa.
Kawai ba a wuce wurin saboda kar a Eh wallahi.
Ni ba zan iya kashe kaina ba.
To amma kuma gashi kin ji labarin dan abokin Ahmad yake cewa har ma aman jini yake yi.
Kaddaran shi ne zuwa haka.
To Allah ka mishi sauƙi.
Amin.
Da shikenan, a nan za mu dakata a mai sauraro saboda ƙarancin lokaci. Za mu so mu ce da ku mun gode, sannan kuma tare da fatan da Allah za a rinka soyayya bisa adalci, kuma a rinka abin nan kyautata tunani, sa'annan kar mu rinka zafin wato yin ainihin wato kishi wanda zai kawo mana matsaloli a rayuwa, kamar abokin Ahmad Ji ko kuma wasu mu wanda suke ɗaukan mataki kamar yadda Gimbiya ta faɗa cewa ta so ta ɗauki matakin kashe wato kishiyarta, I mean ƙawarta, saboda kawai mijinta kai, saboda ganin cewa zai auri wato ainihin ƙawarta. Wannan labarin bai daɗi ba, tare da fatan za mu kiyaye kuma Allah ya taimake mu. Zauren Soyayya, Endless Love Stories, sai mun dawo wani jikon.